الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan shiri da muke na Durusu Ramadan, yau in Allah da za mu yi magana akan abin da ya shafi dagewa da cijewa akan karanta Alkur'ani mai girma, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril kan zuwa masa duk watan Ramadan su yi muzakaran Alkur'ani. Amma a Ramadan na ƙarshe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rayu zuwa shekaran gaba ba, mala'ika Jibril sai da ya zo masa sau biyu suka yi muzakaran Alkur'ani. Shi yasa idan Imamu Malik wannan wata ya zo sai ce: "Ja a shaharul Qur'an", watan Alkur'ani ya zo, sai ya ajiye duk sauran darussa, fiqhu, hadisi, sai kama karatun Alkur'ani. To muna kwaɗaitar da junanmu mu yi tsayuwan karatun Alkur'ani, musamman in Allah ya ba mutum dama ya yi sauƙe, ya ƙara sauƙewa. Wanda malamai masu ƙididdiga suna cewa da a ce in mutum ya yi sallan azahar zai karanta shafi 2, ya yi la'asar ya karanta shafi 2, ya yi magariba ya karanta shafi 2, ya yi isha'i ya karanta shafi 2, ya yi asubahi ya karanta shafi 2, idan Ramadan ta ƙare zai yi saukan Alkur'ani cikakke. Kaga sai ya yi addu'a ma ƙasa da kansa da iyalinsa da kuma neman gafarar Allah. Idan mutum zai iya karanta shafi hurhudu, zai yi sauka sau biyu, shafi shida shida zai iya sauka sau uku. Duk wannan yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari, saboda ranar tashin alƙiyama za a ce mai karatun Alƙur'ani: "Iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya." Karanta, kawo beni, hau matakala kamar yadda kake karantawa a duniya. Yawan abin da ka karanta a duniya, yawan matakalarka da yawan benayenka a gidan aljanna. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu ikon karanta Alƙur'ani da yin aiki da Alƙur'ani, musamman a cikin wannan watan Ramadan. Allah ka karɓi ayyukan muka, yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.